Ni ma 'ya ce, littafi na ɗaya. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi kiyama. Littafin Ni ma 'ya ce, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Lima, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wani zan karanta muku shi. Labarin ya fara kamar haka. Kyakkyawar yarinya ce wacce ba za ta wuce shekaru 9 ba ke tafe cikin yunifom ɗin Kwalli Primary School da ke cikin garin Kano. Daga ka ganin yanayinta tafiyar ta mai karatu zai san ta kwaso yunwa, banda rana da ake kwalawa, hannunta riƙe da jakar buhu wanda ke ɗauke da littattafai guda biyu kacal sai pencil. Kafanta kuma slippers ne wanda ya cinye, alamar ma ya sha wahala matuƙa a kafar wacce ke sanye da shi. Tafiya mai tsayi ya kai ta unguwar Tukuntawa. Da sallama ta shiga gidan nasu wanda aka fi sani da gidan kazo nazo, amma babu wanda ya damu da amsa sallamar nata, wanda idan da sabo ta saba. Daga masu shan sigari, 'yan caca, 'yan daudu, sai ɗan agunda mai gurmi yana nashi aikin a gefe. Wasu daga cikin mazauna gidan na cashewa yayin da abokan dadiransu suna ruwan kuɗi. Ta ja wani dogon tsaki wanda ya zame mata jiki a duk lokacin da ta dawo daga makaranta. Abin da take fara cin karo da shi kenan a cikin gidan nasu. Haka ta rinƙa ratsa mutane har ta kai ɗaki mai namba 14 wadda shine nasu. Da sallama ta ɗaga labulen ɗakin, amma sai me? Wata farar mace mai matsakaiciyar jiki, kyakkyawa, zaune daram dam saman cinyar wani jibgegen mutum irin manyan alhazan nan ne. Tsawa ta daka mata, "Don ubanki, ba na hana ki ki shiga min ɗaki idan ina tare da baƙi ba? Don tsabar iskanci har da wani sallama kamar abun kirki." Alhaji ya shafa fuskarta. "Haba babbar yarinya, menene na ɓata ranki akan wannan? Ita kuma yarinyar daga ina kika samo ta?" Cike da barikanci take magana tare da ƙara lafewa a jikin Alhaji Mahabud. "Alhaji, kada ka damu, da ita nan makwabta take, kayan wanki aka aiko ta ta ɗauka, kada ka damu." Washe baki, "A na fahimta." Baby da ke raƙufe cikin ƙofar ɗakin ta shiga sharar ƙwalla jin an kira ta da 'yar aiki mai zuwa kwasar wanki. Nan ta duke saboda yunwa da ke barazanar tsinke mata 'yan hanji. Magajiya ta fito daga ban ɗaki, hankalinta na kan waya da take dannawa, da alama ma saƙo take karantawa. Ta ci karo da ƙafar mutum. Cike da masifa ta ɗago ido karab cikin na Baby. "Matsiyaciya, haihuwar asara, mai baƙin hali. Yau kuma muguntan naki a kaina ya sauka?" Banza Baby ta yi da ita, "Dama na san ba za ki amsa ba, mai aikin miskilancin banza kawai. Dama ke nake jira, yau baki gyara mun ɗaki ba, kika fita, yana can yana jiran ki." A wahalce ta ɗago dara-daran idanuwanta. Uwar masu gida, sunan da kowa ke kiran Magajiya da shi kenan a gidan. "Yanzu fa na da daga school, ko abinci ban ci ba bare ma na yi sallah, kuma ko da na fita ma kina tare fa da bako. Wannan ke ta shafa haihuwar asara. Har wani sallah ma zaki? Idan banda kini bibi, wa zai amshi sallah a gidan karuwai? Na yi gaba, idan kika ga dama ki biyo baya." Jiki a sanye Baby ta miƙe, sai dai ɗaki suka bi mai namba 1 wanda shine mallakin Magajiya, kuma shi ɗaya ne a ciki da falo a cikin gidan. Malale yake da tayis. A hanzarce ta ga ta yi kamar yadda ta saba. Ta kunna turaren wuta tare da jawo ɗakin. Gefe ta koma ta dunkule tana tunanin rayuwarta. Ita dai ta tasowa ta yi ta ga kanta cikin gidan. Kullum da safe sai ta gyara ɗakin uwar masu gida, uban masu gida, shugaban 'yan daudu kenan. Sai ɗakin da take kwana, wato ɗakin Ammi. Kullum safe sai ta wanke toilet ɗin gida wanda shine ƙwara guda ɗaya tal, sannan ta kai ma uwar masu gida ruwan wanka, uban masu gida da Ammi. Duk wanda ya tashi ita yake aike sayan sigari, goro, cingam da sauran kayan ciye-ciye. Kullum safe mutanen gidan wanda kowa zaman kanshi yake zai ci gaba da harkokin shi, babu ruwan wani da wani hankali. A haka zuwa rana ko yamma gidan zai yi shiru, kowa ya kama hanya zuwa neman abin da zai tallafi kanshi kuma ya biya uwar masu gida kuɗin haya. Akwai ranar da ta samu Ammi lokacin tana cikin farin ciki, ta roƙe ta alfarma tana so a saka ta a makarantar boko. Ranar ta sha ɗan banzan duka sai da wasu suka tausaya mata a gidan. Daga baya ko mai ta gani da safe ta koma gefe ta ɗauki ₦1,000 wai ta je ta shiga makarantar, amma ta sani wallahi ko nairanta ba za ta sake bayarwa ba, idan ta gaji da wahala ta bar zuwa da kanta. Cike da zumuɗi ta fito, amma bata san ta inda ma za ta fara ba.
Ta haɗu da wasu yara da alamar makaranta za su, tana ta bin su a baya har ɗan Agunda Primary School. Da ta tambaya aka nuna mata ofishin shugaban makaranta, ta sanar da ita abin da ya kawo ta. Dariya sosai shugaban makarantar ta yi tana mamakin yarinya wacce ba za ta wuce shekaru 8 ba wai ta zo shiga makaranta ce. Shine ta ce ta je ta taho da iyayenta. Ainan ta saka kuka tana faɗin bata san iyayenta ba, ta taso ne ta ganta a cikin gidan kazo na zo da ke Hotoro. Kome headmasters ɗin ta gani ta ce, "To menene sunanki?" "Baby." "Baby ai ba suna bane." Ta ce, "Ni ma haka na taso na ji ana kirana." "Sunan babanki fa?" "Ni ma ban sani ba. Sai in za a saka Baby Ammi, sunan wacce nake wurinta." "Ok, yayi kyau. Yanzu zaki bada kuɗin PTA ₦500, sai ɗinkin kayan makaranta da takardu, za a saka ki a aji ɗaya." Ta ciro ₦1,000 da Amin ta bata tare da miƙa ma headmistress. Rubuta sunanta aka yi cikin wani rijista tare da cika wani fom. Waya ta ɗaga ta kira wani malami, ba a ɗauki lokaci ba ya shigo. Cikin harshen Turanci ta ce, "Malam Sani, ga sabuwar ɗaliba ajinka nake so ka saka ta primary 1C. Ga fom nan na cika komi, sai a rubuta sunanta a ciki na rijista." Ta kalli Baby, "Ki tafi gida, sai ki fara zuwa gobe idan ya nuna miki ajin." Godiya sosai Baby ta cikin harshen Turanci. Headmistress ta umarci Malam Sani da ya bi Baby a baya ya ga gidan da za ta koma. Sai ya samu information akan yarinyar kamun gobe. Baby bayan ta ga ajinta ta kamo hanyar gida cike da murna. Malam Sani na biye da ita har ta shiga. Ya samu wurin mai shago ya tambaya, nan ko aka faɗa musu komai a kanta. Tausayi sosai ta bashi, tun a nan ya buga ma Hajiya Barke waya, ita ma ta tausaya mata kuma ta ƙudiri niyyar taimaka mata sosai. Da safe bayan ta gama aikin da take yi a gidan ta kama hanyar makaranta. Uniform ɗin da takardu Hajiya Balki ta bata tare da mata alƙawarin taimaka mata iya ƙarfinta. Cikin nasara ta fara karatunta tana ganewa sosai. Babban ƙalubalen da ta fara fuskanta shine yadda ɗalibai suka mayar da ita abun tsokana a cikin makaranta. Suna ƙyamarta, ba ta da halin zama inda suke, sai an tashi an bar mata wurin. Idan cikin aji ne ba mai zama tare da ita. Wata rana da abun ya dame ta take tambayar wata Zainab ne wai me ta musu suka tsane ta haka a makaranta, sai cewa ta an faɗa musu ba ta da baba kuma mamanta karuwa ce, tana zama a gidan karuwai, don haka ita ma karuwa ce, idan suna magana da ita za su zama karuwai. Maimakon ranta ya ɓaci sai suka ga tsantsar farin ciki ɗauke da fuskanta, tana faɗin, "Da gaske Ammi ita ce mamata?" Bata tsaya an tashi ba ta isa gida daidai Ammi ta yi wani new catch. Yon Alhaji ta faɗo ɗakin a guje ta rungumi Ammi tana haƙi. "Da gaske Ammi ke ce mamata?" Cike da mamaki saurayin Ammi ke kallon Ammi da Baby. Ita kuma Ammi tsantsar tsoro ne a fuskanta. Tsaki ya ja ya fita daga ɗakin. Wawan mari Ammi ta wanke Baby da shi tare da haɗa kanta da bango tana bugawa da ƙarfi. Ta wurgi da ita wacce tana ƙwallo da ita, "Shegiya haihuwar asara. Yau sai kin bar gidan nan wallahi, dan na taimaka miki ina zama da ke zaki wani yanke mun hanyar arziki a bariki, shegiya yar iska mara tunani." ‘Yan matan gidan da ‘yan daudu sai gulma Ammi suke suna dariya ƙasa-ƙasa domin haushi take basu. Magaji da ta ga Ammi na ƙoƙarin yin kisa ta janye ta zuwa ɗakinta. "Haba Ammi, kin san fa kina da mahasada sosai a gidan nan. Menene ne tarawa kanki jama'a akan wannan shegiyar yarinya? Kawai ki manta da ita, shawara ɗaya zan baki, daga yau ki hana ta zuwa makaranta, shikenan an huta." Tun daga ranar Ammi ta hana Baby zuwa makaranta, kullum ita ce shara, wankin underwears na Ammi. Gashi bata abinci isasshe kamar lokacin farko. Shiru shiru Hajiya Barki ta ga an share sati 2 Baby bata zuwa makaranta. Ta tura Malam Sani gidan ya gano ko lafiya. Nan Magajiya da Ammi suka ci mai mutunci. Barazana ya musu akan zai kai ƙararsu wurin hukumar kula da haƙƙin ɗan adam. Shine fa suka tsorata. Ammi ta ce gobe za ta ci gaba da zuwa. Shine Baby ta samu damar komawa sukul, yara kuma ba su fasa zagi da hantarar ta ba, saboda haka ne ma ta kama kanta. Kullum a ƙasa take zama sai malamai sun shigo ta hau benci, har ta samu nasarar cin jarabawa shiga primary 2. Da yake tana da ƙoƙari sosai, ta iya rubutu da karatu gurgudu, Hajiya Bilki ta ce a maida ta primary 3.
Saboda shekarunta 9 kenan. Komi ya taso na makaranta Hajiya Bilki ke mata, har a lokacin da ta haɗu da hatsarin mota Allah ya karɓi abun shi. Rankwashi da aka zabga mata ne ya dawo da ita hayyacinta. To, dan ubanki, shiga ciki ki ci abinci ki gyara ɗakin, cewar Ammi. Jiki a hanzarce ta ɗauke sauran take away na tuwon semo da miyar egushi ta tuttura, sannan ta gabatar da azahar da la'asar, ga magariba nan ya gabato. Babban katifarta ta fara gyarawa, sannan ta kwashe tarkacen kayan Ammi da ta cire, ta share kafet ɗin, ta goge kayan kallo. Daidai an kira sallah ta gabatar da duk da bata san ko me ake faɗa a cikin sallar ba, amma bata bari ya wuce ba. A lokacin da malama mai IRK ta faɗa musu wanda baya sallah makomar shi wutar jahannama. Ta riƙe sallah, a kullum addu'a take Allah ya kawo musu sauyin rayuwa, ya shirya Ammu. Duk da ƙarancin shekarunta ta san sabon Allah ake aikatawa a gidan. Malama na faɗa musu caca haramun ne, shan giya ko taba haramun ne, keɓancewa da ɗa namiji haramun ne. Shiru shiru Ami bata dawo ba. Ta dawo ƙofar ɗakin ta zauna tana kallon yadda kowace mace ta ɗan ɗasa kwalliyarta tana kai kawo sannu a hankali har gidan ya yi tsit. Alamar masu kwanan gida sun tafi, sai 'yan tsirarru suka rage. Muryan uwar masu gida ya dawo da ita daga karatun wasiƙar jaki da take yi. Ke, ga wata. Ammi za ta yi magana da ke. Da sallama ta amsa, tsawa ta daka mata. Ba na hana ki mun sallama ba, shegiya. Na yi tafiya ban san ranar dawowa ba. Idan gari ya waye duk aikin da kika san kina yi ki ci gaba. Sannan ki rinka amso abinci tun away ɗaya a rana wurin iya bose har in dawo. Kayan wanki na Rabe zai zo ya amsa kayan wanki na. Kafin ta yi magana uwar masu gida ta amshe wayarta. Yayi Hajjaju farar mace alƙiblar mata, kada a mata ayo mana. Ayo mana tsarabar Dubai kada a manta. Baby kowa ganin irin kwalliyar da Ammi ta yi da zarar fita ta san ba na dawa ba ne. Ashe har wata ƙasa ta tafi. Allah kare mana, Allah kare mata aminta, shine addu'ar da ta yi. Kullum da safe za ta tashi ta yi aikin da ta saba, sannan ta wuce school. Sai ta dawo take amso abinci ta ci rabi, saura ta ci kafin ta kwanta. A kowane lokaci ba ta da tunani da ya wuce su wane ne iyayenta, sun mutu ne ko suna raye? Menene dalilin da za ta shiga karo ta taso ta samu kanta a cikin karuwai? Wace ce Ami kuma me suka haɗa? Wurin wa za ta samu amsar wannan tambayoyi? Tabbas wurin Ammi, amma ta ya za ta tunkare ta da wannan magana? Ba ta manta dukan da ta sha a hannun Ammu ba ranar da ta tsaya ita ce mahaifiyarta ta gaya mata haka. To ma saurare, ku kasance tare da ni a wannan tasha na S Namiji One TV don ci gaba da sauraren wannan littafin. Kai, a nan ne kuwa? To, kowanne dai in kuka rubuta Sadiq Namiji ko a tashar da kuka samu labarin, ku ci gaba da kasancewa da shi. To, yayin da na gama shirye-shirye na garzaya babban birnin Dubai, wato United Arab. Rose Hotel Tower, Dubai. Ammi sanye take da Tommy Hilfiger Push Up bara navy blue, kwance cikin jacuzzi. Idanuwanta rufe cikin Cavalli sunglasses. Ta tufke gashin kanta kamar irin Black Americans ɗin nan. Ta yi zurfi cikin tunani, ji ta yi an rungumo ta ta baya tare da bata like pick a neck nata. A sanye ta shafo fuskar Alhaji Habu tana faɗin, "Sugar boy, na yi missing naka fa." "Miss you too, my honey. Port meeting ɗin ne ba mu samu kammalawa yau ba, dole sai zuwa gobe za a yi concluding komai." Murmushi ta sakar mishi wanda ke rikitar da shi tana ƙoƙarin fitowa daga jacuzzi ɗin. Kallonta yake sama da ƙasa, cos bayan sun bi jikinta komi nata a bayyane yake. Suman tsaye Alhaji yayi yana kallon Ami wacce kullum kwanan duniya rikita mishi ƙwaƙwalwa take yi.
Iska ta hura mai a kunne tare da kashe ido ɗaya. Shi ma ya cije lips ɗin nashi na ƙasa. Hannunta ɗaya ta saƙala a wuyan shi, ɗaya kuma ta riƙe waist ɗin nashi tare da haɗe bakin su wuri ɗaya tana ba shi hot French kisses. Bayan komai ya lafa har sun yi wanka, Alhaji na sanye da blue big and tall knee length drawstring waist band cargo short cotton. Ammi sanye da red hoodie, idanuwanta rufe cikin Wayfarer black sunglasses, kafafuwanta kuma sanye da black older heels, ta rufe kanta da hat sai tashin kamshi take. Murmushi mai ƙayatarwa Alhaji ya sakar mata, ta sakala hannunta cikin nashi suna saukowa a hankali suka shiga taxi sai Wokyo Nodley har suka yi lunch. Daga nan ku suka wuce Ocean Blue and Paul. Ba su bar wajen ba suka wuce Jamaica Beach. Tana makale da Alhaji kamar za a ƙwace mata shi, suna shan soyayya sai zuwa dare suka biya Fish Hunt Seafood. Ya mata take away suka dawo masauki. Wanka suka yi tare da aka ci gaba da sheƙi aya. To, Najeriya, Kano State. Kano a cikin garin Tukuntawa area, ko kuma ce Tukuntawa area. Baby ce zaune a bakin ƙofar ɗakin su, abun duniya ya ishe ta. Yau satin Ammi ɗaya kenan da tafiya, za su fara zana promotion exams na zuwa primary 4. Har yanzu bata biya ₦500 na exam fee ba. Da tana da tabbacin babu wanda zai yadda ta don tana da tabbacin babu wanda zai yadda ta rubuta jarabawar shiga sabon aji ba tare da ta biya kuɗin nan ba. Tun da Hajiya Balki ta rasu aka canza headmaster mugu wanda babu abun da ya saka a gaba sai shegen son kuɗi. Jiki a sanye ta nufi rumfar Iya Bose amso abinci saboda ƙarfe 2 ta wuce. Wani irin harara Iya Bose ta bita da shi, shegen yaro. I will not give you anything today. Ba kai ne na zo a yi min abinci arewa na put for you today until that prostitute pay me my money. Da yake Baby na fahimtar turancin kaɗan-kaɗan amma ba ta iya mayarwa, kuma ta gane inda maganar Iya Bosan ya dosa. Ta duka har ƙasa, "Madam, ki haƙuri. Allah idan Amma ta dawo na san za ta biya ki kuɗinki." Tsaki ta ja ta ci gaba da attending customers nata. Wani mutum da ke zaune yana cin abinci ta bashi tausayi, ya ɗauki sauran abincin da yake ci ya miƙa mata. Tana ta godiya ta zube a wani leda da ta gani a ƙasa ta sheƙa zuwa gida. Da yamma ma nan ta je ta zauna, wanda ya ji tausayinta idan ya ci ya rage miƙa mata, ko idan an kai wurin wanke-wanke ta kwashe. Daga haka har ta fara taya masu aikin wurin wanke-wanke da miƙa abinci, ana bata abinci kamar yadda ake basu. Ranar da za a fara exam, office ɗin headmaster ɗin ta nufa ko zai tausaya mata ya bari ta rubuta exams ɗin, duk da ba yau bane karo na farko da ta fara zuwa roƙon shi ya bari ta yi jarabawar, amma fafur ya ƙi amincewa. Ta yi sa'a shi ɗaya ne a ofis ɗin. Ta yi sallama tare da gaisuwa. Haɗe rai yayi yana faɗin, "Menene kuma?" Har ƙasa ta kai kafanta tana roƙon shi ɗaya da ya ɗaga mata ƙafa a rubuta jarabawar, idan Ammi ta dawo za ta kawo kuɗin. Ya riƙo suman kanta yana lashe leɓe tare da faɗin, "Mai zai hana ki biya min buƙata ta? Zan baki damar rubuta jarabawar kyauta." Cikin zumuɗi ta ce, "Malam, ko menene buƙatar naka zan biya idan har zan samu rubuta jarabawar shiga aji huɗu." Abunka da yarinta kuma yarinya karama bata fahimci inda ya dosa ba. Wandon shi ya tuɓe yana ƙoƙarin fito da jijiyar sa. Ta ce, "La haula wala quwwata, menene haka malam?" Ya ce, "Kayan daɗi yarinya, abu mai sauƙi zan saka ki domin na san babu komi." Ta tare jikinta, "Jijiyata za ki sha har sai na kawo." Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Malam, mai IRK ta ce haramun ne wasa da maza ko taɓa jikin maza." Tsaki ya ja, "Munafukar yarinya, kada ki fara tara mun jama'a. Dan Allah ma kira. Dan Allah ji yarinyar nan ma kira, ina da labarin uwarki karuwa ce fa, tare kuke a gidan karuwai a Hotoro, menene baki sani ba? Idan har ba za ki iya yadda na ce ba, wallahi ba za ki rubuta jarabawar nan ba sai kin biya. Sannan idan na ji wannan magana ya fito sai na kashe ki har lahira." Hannu biyu ta saka ta rufe bakinta, "Wallahi na tuba malam, ba zan faɗa ma kowa ba."
Miƙewa ya rufo ƙofar yana faɗin, "Oya, zo nan yarinya." Yana jawo hannunta jiki a sanye ta matsa kusa da shi, ya tura mata jijiyar shi cikin baki yana zungura mata shi. Nishi take sama sama har za ta mutu cus abun ya cika mata baki, gashi bata san ma yadda za ta yi ba. Da ya ga dai wahalar banza yake, ya haɗe cinyoyinta, ya matse jijiyar shi yana zungurawa har ya lizin, sannan ya bata ƙyalle ya ce ta goge cinyarta da ya ɓata da span. Yana murmushi tare da cire receipt ya bata ya cike nan da ke ana ake rubuta jarabawar. Yarinya, yi sauri ki tafi aji. Ɗaki ya nuna mata, za a bari ki rubuta in kika nuna mata wannan. Haka ta rubuta jarabawar jiki babu ƙwari, ciwon kai da jiki duk ya biya a daddabe ta. Bayan sun gama ta nufi gida saboda fefa ɗaya za su rubuta yau har kullum, kuma haka za su yi har su gama. Wannan takarda dai da ya cike ba ta shine shaidar za ta rubuta jarabawa. Yau ma kamar kullum gidan cike yake da jama'a, sai dai na yau ya sha bamban da na kullum, kos dambe ake sosai da bakar ashana da wata yar beauty wanda aka ba su fili suna ɗirkan dambe dan ɗan agunda na kaɗa musu gurmi. Uwar masu gida da sauran 'yan daudu na cashewa. Tsaki ta ja ta rinƙa rabawa jikin jama'a har ta isa ɗakinta tare da ɗauko ɗan makullin wurin da suke ajewa ta buɗe tana ƙoƙarin cire yakusasshen uniform ɗinta. Uwar masu gida ta shigo, "'Yar duniya, ga kayan Ammi can na wanki Rabi ya kawo, maza ki kwaso ki shirya mata cikin akwatunanta, ta kusa dawowa." Daɗi ne ya rufe ta sosai jin Ammi za ta dawo ta huta da rayuwar yunwa, wanda idan ba wanke-wanke ta yi wa iya Bose ba ranar da yunwa za ta kwana. Bayan ta gama shirya kayan ne ta canza cikin wani ɗan riga iya gwiwa da ƙaramin hijab nata wanda ya koɗe. Ta rufo ɗakin za ta nufi rumfar iya Bose, ta ji 'yar beauty na faɗin, "Wallahi bakar ashana sai na nuna miki ke ƙaramar 'yar bariki ce. Kwata-kwata yaushe kika fito yawon barikin da har zaki mun snatching baby?" Cikin ranta ta ce, "Shegu 'yan iska nan suka fi auki, kullum ba sa da magana sai saurayi. Idan ka ga tonon asiri da cin mutunci akan saurayi ne." Har ta isa rumfar ta yi sa'a an tara jibgin wanke-wanke. Halira na faman dambe da plate da manyan tukwane saboda tsabar yawansu. Ko ganin ta baka yi, tana nan tana ciki sai aiki take. Aha, Halira, ina Saudi? Baby, gwara da Allah ya kawo ki, wallahi Saudi ba lafiya, tana fama da ciwon mara. Ga su Abigail suna kai abinci, Allah ya bata lafiya, ta ce a taƙaice tare da kama mata wanke-wanken har suka kammala, sannan aka ba su abinci ta yi zamanta a nan ta cinye, ba ta son kuma komawa cikin gida saboda fitinar su. Ta san har yanzu wutan bata mutu ba, ana can koma yaya ne ana zage-zage. Dubai, Azure Beach. Alhaji na gani zaune saman step ɗin da ake takawa a shiga cikin swimming pool yana amsa waya wanda daga gani important call ne. Amina kwance tsakanin cinyoyin shi sanye cikin swimsuit, idanuwanta rufe cikin karashi blue sunglasses, tana sipping shake milk, hankalinta na kwance. Bayan ya hanging call ɗin ne ta fara shigewa jikin shi. Sugar boy, ya kamata fa mu tafi shopping fa tunda ka kammala abin da ya kawo ka, sai a waiwayi gida, uwar gida da yara na kewar ka. Wantin da Ammu a bariki ba ta son shiga haƙƙin kowa, shi yasa ma nake ƙara son ki wallahi honey pot. Anya ko mun koma Najeriya zan iya nisa da ke ko da na kwana ɗaya ne kuwa? Ya zama dole Alhaji, a sauƙi haƙƙin uwar gida da yara. Thank you honey pot. Honey pot. Yanzu mu koma masaukinmu mu shirya sai mu tafi shopping ɗin. Swimsuit ɗin ta cire ta mayar da tank top ɗinta tare da saƙale hannunta a waist nashi suka nufi Ibn Battuta Mall. Ta jidi kayan sawa sarranta ya biya da credit card nashi suka wuce Dubai Outlet Mall inda ta jidi shoes and bags, sai Dubai Fountain and Burj Khalifa da ke down tower ta kwashi gwalagwalai. Daga nan ta ce ya kamata su shiga Festival City Mall a yi wa uwar gida da yara sayayya. Bai musa ba ya sakar mata kuɗi Ta jidarwa matar shi kaya da yara sosai. Shopping ɗin da suka yi, ya kira waya masaukinsu, aka turo motar Rose Hotel Tower ta kwashe kayan zuwa masaukinsu. Suka nufi Arabian Tea House Cafe. Ta yi oda na black coffee, daga nan suka nufi Sunken Garden, kasancewa gobe za su bar ƙasar. Ba su suka dawo masaukinsu ba sai a ran ƙarfe 11:12 na dare daidai. An gama shirya musu kayansu a babban traveling bag biyu, nata da na Alhaji. Ranar wani irin mahaukacin soyayya ta gwada mishi mai tsayawa a rai. Bayan komai ya lafa, sun yi wanka, tana rungume a jikin ƙirjin shi ya kira sunanta. "Ammi." A sanyaye ta amsa. "Magana gaskiya, tunda nake yawon bariki ban taɓa cin karo da mace mai class wacce ta haɗa komai irin ki ba. Ba na jin zan iya rabuwa da ke. Idan har kin amince, zan aure ki, saboda ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma ina da matuƙar kishi, ba zan lamunci sharing da ke sharing naki ba da kowane irin namiji." Murmushi ta yi. "Na gode sosai, Alhaji na. Maganar gaskiya, bani da niyyar aure kwata-kwata. Yaushe na fara barikin? Me na ci? Me na tara a bariki? Ban yi suna a bariki ba, bani da mota ko gidan kaina, bani da wani abu da na ajiye wanda zan kira nawa ne ko da na bar bariki. Gaskiya Alhaji, ba zan iya aure yanzu ba." Kina da masaniyar cewa rayuwar da muke aikatawa ba rayuwa ba ce mai bullewa ko? Musamman ma ke a matsayinki na ɗiya mace. Idan har za ki aure ni, zan saya miki mota na alfarma, gida na alfarma, zan baki ko da miliyan nawa ne kike so ki fara business idan su ne damuwarki. Alhaji, mu bar maganan nan ma kawai, bata da amfani, saboda baka san asalina ba, baka san kowa nawa ba, haka baka san komai a kaina ba. Aure ba zai yiwu tsakaninmu ba. Ammi kenan. Wannan ba matsala ba ce, domin na san ke ma 'ya mace kamar kowa ce, ba daga sama kika faɗo ba. Walau iyayenki sun rasu ne ko halin rayuwa ya fito da ke daga gida, don ina da tabbacin cewa kina da su. Kuka ta fashe da shi da ta ji Alhaji na tabbatarwa idan har aka ji la. Kuka ta fashe da shi. "Alhaji, na tabbata idan har ka ji labari na ba za ka iya aure na ba, domin yana da muni sosai." Ami, babu abun da ya fi muni a wurin 'ya mace kamar ta bar gaban iyayenta ta shiga bariki, wanda a nan za ta yi zina, sata, caca, shaye-shaye da kuma cikin shege, a ƙarshe ta kwaso cututtukan zamani. Kin ga kuwa you are at risk, domin ciki duka bayansa na lissafa, maybe biyu zuwa uku shi kaɗai ne baki aikatawa. Ko ma in ce, to ba zan iya ganewa ba, amma na tabbatar dai daga cikin abubuwan da na lissafa miki ba zai wuce biyu ko uku ne baki aikatawa ba. Na sani, kuma na ji, na gani, na amince a haka. Ita dai kukanta take sosai saboda ya tono mata abubuwa da dama da suka faru da ita a rayuwa. Please, no more tears, honey. Honey put. Mu kwanta, zan baki lokaci. Ki yi shawara zuwa nan da one week. Haka suka kwanta yin bacci. Amma fa ba a yi baccin ba don ana ta abubuwan ne. Yayin da ake abubuwan, ni kuma zan dakata a nan gurin. Sai in ce mu haɗa littafi na biyu don jin yadda al'amarin zai kasance. Wanda wannan labarin zai rinka zuwa muku kullum sau biyu a rana. Amma fa ba mu da masoyanmu ba. Su kan dai za su gama labarin a lokaci ƙanƙani. Kukan kullum zai rinka zuwa muku sau biyu a rana. A wannan tashar nake nufi ko kuma sau uku.